Yau idan ka matsa a ci kawo ci gaban ƙasa, za ga dole ka samu nakasu irin wannan. Kuma idan za a ce yau kai mutum ne mai amana, mai gaskiya, to dole fa ka samu ƙalubale. Honorable Odu Katanga, shugaban masu magana a rediyo na shiyar Jos Santar.
To, me ke tafe da kai wannan shiri?
Abin da yake tafe da ni wannan shiri mai albarka na gidan rediyon Freedom, Malam Aminu, na zo ne akan tsare-tsare irin na tafiyar da siyasa da tsarin mulki da yake jihar Jigawa. Duk abin da yake kaiwa yake dawowa a jihar Jigawa muna ji, mu kuma ko ina ne muna leƙa mu jiyo domin mu gano duk abin da zai taimaki wannan gwamnati. Wannan ce ta sa muka bibiya muka je ma'aikatan bankin Saving and Loan, tunda shi ma ƙarƙashin jihar Jigawa yake, domin tsuguni tahe da ake ta yi akan bawan Allah nan MD Jigawa Saving and Loan. Sakamakon cece-kucen sun yawa ya sa muka kai ziyara domin mu ji me yake faruwa a wannan ma'aikata. Muka yi bincike muka ga duk irin gudunmawar da bawan Allah nan ya kai wannan guri, da gina bankin ma yanda ya ɗore ya zama banki. A ya kamata a ce jinjina ma za a yi, ba irin wannan faɗi tashin na ƙalubale da ake ta sa bawan Allah a ciki ba. To amma ni ba zan yi mamaki da irin waɗannan abubuwan da suke faruwa ba, Malam Aminu.
Abin da mutum
Kan harkar Allah take, to ya fi samun ƙalubale a rayuwa. Irin wannan abubuwan, duk mutumin da aka ji ya zo yana magana akan neman ɓatanci ko sai ya ga zarafin cin wani mutum, ya ga ƙasƙanci a kansa, to wannan ba tasiri ba ne kuma ba za su samu nasara ba, saboda shi Allah ba zalimin sarki ba ne.
Wai me ya taso ne wani Katanga yake ta wannan magana?
Abin da ya sa, Malam Aminu, da kai rigar ka wannan banki, in ka ga ci gaban da bawan Allah ne ya kawo, kai kanka abin zai baka mamaki. Kuma maganganun da ake yaɗawa, da da gaske ne wannan abun, to da mai girma gwamnan jihar Jigawa bai yi amfani da damarsa ya ƙara wannan bankin kuɗi don ci gaba da aiwatar da aiki ba. Kaga da yanzu already, tun ba yanzu ba ma, yau shekara guda ake wannan abun, da yanzu mai girma gwamna ya dakatar da shi ko ya kore shi saboda ya same shi da laifi na rashin ci gaban abin da ake buƙata a wannan bankin. To amma kullum kuma ai ina ta akwai board members na bankin wanda su ya kamata a ce an ji irin wani abubuwan daga bakin su. To su kuma wannan mutanen yabo aka samu a gare su. Kuma duk mutumin da ka sani, mutanen da suke wannan gurin mutane ne masu gaskiya. Shi kuma mai girma gwamnan jihar Jigawa ba zama da mutumin da bai da gaskiya. Idan da ba gaskiya a cikin al'amura, na rantse da girman Qur'ani, mai girma gwamna ba zai bashi ya zauna a gurin ba. Saboda shi duk abin da za a taɓa dukiyar jihar Jigawa, za a ɓata al'amura na jihar Jigawa, to mai girma gwamna za a ga cewa kowane ne kai, wallahi tallahi ya taka ma birki. To wannan ni disa nake ganin cewa mutanen jihar Jigawa su sani mutumin nan adali ne, mutumin nan mutum ne mai ƙoƙarin kawo ci gaba a wannan jihar, a wannan bankin. Duk abin da aka yi na siyasa don kome, in ka je gaban bawan Allah nan zai ba da gudunmawarsa, zai gina abin da ake buƙata domin ci gaban al'ummar jihar Jigawa. Kuma mutum ne kaga mai taimaka mai girma gwamna. Duk abin da mai girma gwamna zai yi, mutumin nan yana bakin ƙoƙarinsa wajen taimakonsa. To idan ka ce za ka yi rigima da shi, to ba da shi kake ba, da mai girma gwamna kake. Saboda mai girma gwamna kunnensa 100 ne, babu gunda baya ji. Duk gunda ka taba idan ba kyau, mai girma gwamna da yanzu ya faɗi ya aiwatar da abin da baka tunani. To amma har yanzu ba su ci nasara ba, kuma ba a kawo wani abu na ƙalubale a kansa ba. To kaga me ya kamata a yi? Idan so suke a gina jihar Jigawa ko so suke a inganta bankin, to su koma su ba da gudunmawa a banki, su bi bawan Allah nan, su haɗa kai a gina jihar Jigawa, a taimaki mai girma gwamna. Amma duk mutumin da ana nema wannan ci gaban da zan lissafa maka, shi yasa ake samun ƙalubale akan mu'amalar shi wannan bawan Allah. Saboda ci gaban da ya kawo bankin, wataƙila shi ne suke ganin bai cancanta yi ba.
Yanzu dai kamar ka zo wanke shi ne kenan.
A ni na zo magana akan abin da na gani ne, saboda da ban gani ba, da ma'abocin zuwa Saving and Loan ne. Na ga da wutan NEPA ake amfani da ita a gurin nan. Yanzu za ga cewa sola ce take ba wa gidan wuta. Aiki ake 24 hours, sola tana ba gurin na wuta. Kaga ai abin alfahari ne ga mutanen da suke gurin, saboda an inganta gun aikin, an inganta duk inda za ka yi aiki a bankin. Kuma sannan magana ke maka, bawan Allah nan shi ya mai da bankin nan online, wanda da bankin bashi da ATM. Yanzu yana da ATM, Saving and Loan yana da ATM da zaka je ka cire kuɗi, kuma kowanne guri zaka iya amfani da shi wajen cire kuɗi, ka yi amfani da shi. To kaga wannan duk ci gaba ne wanda da idan muna ana magana mana cikin jahiliya a tsarin Technology yanzu ai an fito da mu fili, tunda mutumin da bai san menene kati ba a saving and loan yanzu ya san shi. To kaga duk abin da za mu yi, ya kamata mu rinka yin abu na adalci, na gaskiya, idan ta zo da mu taimaki gwamnatin jihar Jigawa.
Shi wannan zargin da aka daɗe ana yi, a matsayin mai Ola Katanga yake fassara shi kenan?
To ani abin da nake gani, tunda ba ni ne mai kula da sahin shari'a ko wani abubuwa ba, amma ni a matsayina na mutumin da na san menene harkokin rayuwa, menene al'amura na ci gaba, yau idan ka matsa a ci kawo ci gaban ƙasa, za ga dole ka samu nakasa irin wannan. Kuma idan za a ce yau kai mutum ne mai amana, mai gaskiya, to dole fa ka samu ƙalubale.